Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ya kasa nace sai dai abun in ya kasa kasa abun wanne ne na abun?
Ba a ji kenan.
Eh, ba.
Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙasa ya dawo da mu wannan dare na Asabar da muke nazari na ilimin gado a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da tauhidi alaihi wasallam da nisantar dukan bid'o'i da shirka da dukkan miyagun ayyuka. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, aikin da ya yi Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara masa addu'a Allah ya masa kariya da gudunmawa tare da dukkan mataimakansa. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, kamar yadda muka yi darussa da yawa da suka gabata na alfurudul muqaddara, alfurudul muqaddara fil kitabi, kaso sananne da aka kaddara su ko aka zayyana su a littafin Allah shine Ƙur'ani. Mun yi su da fahimtar cewa kashi biyu ne, akwai annau'ul awwal, akwai annau'ul Thani. Kuma ina ga in an sake ma to maimaitawa sunansa, amma ba laifi. Shan annau'u al'awwalu, annau'u al'awwal shine kamar haka: 1 bisa 2, 1 bisa 2, 1 bisa 4, 1 bisa 8. Jayyid. Sai annau'u الثاني، النوع الثاني، النوع الثاني shine ɗaya, ko mu ce 2 bisa 3, mu ce 1 bisa 3, mu ce 1 bisa 6. Ko za a ɗauko wani? Wannan ya fara tafiya. Ina masu wannan su ɗauko wani? Yana ina? Ya fara ƙarewa. Yawwa, ina marfin? Annau'u tsani shine mai 2 bisa 3, 1 bisa 3, 1 bisa 6. Jama'a mun gane? To, mun yi wannan mun gama. Masu samun 1 bisa 2 mun yi su mun gama. Masu samun 1 bisa 4 mun yi su mun gama. Masu samun 1 bisa 8 mun yi su mun gama. Masu samun 2 bisa 3 mun yi su mun gama. Masu samun 1 bisa 3 mun yi su mun gama. Masu samun 1 bisa 6 mun yi su mun gama. Bayan mun karanta kuma kuna da shi a takardarku. Me ya rage mana?
Zuwa a karanta, a fahimta, a ɗabbaƙa. Kamar yadda muka sha faɗa cewa ilimin gado yana tafiya da lissafi, yana tafiya da sanin ansab. Saboda haka abu ne mai uku a cikin ɗaya, ba irin na Trinity na Kirista ba, uku a cikin ɗaya, ɗaya a cikin uku. Amma mu namu ilimi ne guda ɗaya, amma ya yi ressa kashi nawa? Kashi uku. Saboda haka yana da kyau a yi ta maimaitawa, a yi ta maimaitawa. Kusan idan muka yi wannan darasi da za mu yi yau, in ka haɗa da abin da ka yi a baya, ka kama hanyar iyawa, ka kama. Dan idan kana da littafin, kwaɗayi ma zai sa ka ce bari in leƙa wancan. Amma in babu fa, ba zai yiwu ba. Saboda haka don Allah ‘yan uwana ɗaliban ilimi, a riƙa sayan littafi. Wallahi muna da wani malami, Dr. Yusuf, shine malamin nahawunmu. Idan ya zo sai ya ce, in an ba mu irin pocket money ɗin nan, ce ya abna'i ishtarul kutuba. Ya Allah ya masa babbar murya haka, ya abna'i ishtarul kutuba li'anna al-kutuba la tabla wal malabithu tabla. Yace ku sayi littafi, littafi baya tsufa, komai daɗewarka sai ka mutu ka bar shi, sai dai in yagawa za a yi ta yi. In dai karatu ne irin na da aka saba, sai ka mutu ka bar littafai ga jikoki. Ya ce amma riga da ka saya za ta mutu. To ina wannan nasiha ga kaina, ga sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi. To kafin mu shiga alhajab, akwai bayanin da muka yi, akwai bayanin da muka yi a baya, wanda wannan bayani muhimmancinsa na da yawa. Kun ga mun yi bayani na yadda gado yake ga al'umman da suka gabata ko? Ƙasashen Larabawa a zamanin jahiliya da Yahudawa, bai manya-manyan malaman Yahudawa a duniya, yaya ilimin gado yake a littafin ku? Sai suka ce ai su ba su damu da dukiya ba. Yanzu don Allah Yahudu ne zai faɗa haka kuma ya zama ya faɗi gaskiya? Wai su ba su damu da dukiya ba, bai wuce kawai a yi gado ta hanyar ɗako na zina ne zai yi gado. Ma'ana ba su damu da dukiya ba, su da bayani dalla-dalla a kai. Ɗako na zina ne zai yi gado. Sa'annan wanda yake idan mutum yana da ‘ya'ya da yawa, da manya da ƙanana, ko duka maza ko duka mata ko a gauraye, to ɗa babban ɗa nasa rabon ya fi yawa. Nasa rabon ya fi yawa, wai tun da shi babba ne. Amma ɗiya mace ba ta da ko silin zare a Yahudanci jama'a. Ina addini ba. Kuma idan Yahudiya ya zo yana ce ‘yancin mata, ‘yancin mata, ina yake a rubuce a littafinsu akan gado? Yau duniyan nan harkar kuɗi ita ce kan gaba, don da shi ne ake dukkan harkokin rayuwa. To idan sun ce suna neman haƙƙin mata, me yasa a gado ba mace? Kuma su za su iya gadar da dukiyarsu gaba ɗaya ga kare. Haka kiristocin zamani ce karensu in sun mutu ai ta ciyar da shi daɗi, ta ƙare ba 'ya'yan kariyar su gada.
Kauka ko kuliya, alaji ana to ya za a yanka shi a ce alaji an mai da shi ya fi mutum, ya fi 'ya'yansa. Ai wannan karen ya fi mutum daraja a gunsu, ba zai yanka shi. Sannan muka ce kun ga masihiya kuma suka ce su gado a gunsu, da aka tambayi wani babban jagoran a Kiristiyaniti na ɗariƙar Orthodox a Misira, yawanci ƙasashen Larabawa kiristan su wannan ɗariƙa suke bi, musamman irin su Misira. Wani da aka haife shi 1923 aka tambaye shi, sunansa Albaba Shannuda, Albaba Shannuda na uku, yan an yi na ɗaya an yi na biyu, shi na uku ne. Menene matsayin kanisa akan gado tsakanin mace da namiji? Dama mu damuwar mu ƙaryar da ake ana ce ana neman yancin mata, me musulunci ya ce akan mace gashi, me Kiristiyaniti ya ce akan mace a faɗa mana. Ƙala sai ya ce alkanisatu lam tada lilmirafi nizaman muhaddada. Ai coci bata ajiye wa gado wani tsari iyakancacce ba. Kanisa bata ajiye wa gado wani tsari iyakancacce ba. Ya kuka gani a musulunci? Ya muka ga tsari? Ga na uwa, ga na uba, idan da ɗa kaza, in ba ɗa kaza, ga na mata, ga namiji, in da ɗa kaza, in ba ɗa kaza. Ya muka gani ‘yan uwa da baffani? Tsari sai mai sai musulunci. Sai ya ce faƙada zallar masihiyuna na ba shi ba ne. Almasihiyatu lam tada qawaninan ko qawanina haliya. Masihanci bai sanya wani wasu ƙa'idoji a halin yanzu ba. Wa inna ma wada'at mabadi'a ruhiyya, sun sanya harka ce kawai ta ruhi, ba duniya a ciki, ba harkar duniya. Ana ce ruh, azza'imin ruhi, shugaban addini, ana ce masa za'imin ruhi, don shugaba kuma haka wanda ba na addini ba shi shugaba ne kawai na komai da komai. Amma shugaban addini ana ce masa za'im ar-ruhi, don shi zai baka abu na hakika da zai zauna zuciyarka, wanda akan a raba ka da wannan to sai ka ga gara a raba ka da rayuwar. Shine ma'anan ruhi. Ku duba gurɓatacciyar aƙida akan a raba mai ita da wannan, ku duba inda ake kashe masu karkatattun aƙida akan a raba su da ita, saboda an riga an ba su da sunan ruhi. Na fata an gane. Na'am. To sai ya ce fi dhilliha takmunu hallul mashakilil maliya wa ghairiha. Waya ƙarƙashin wannan ne wato harkar ruhi a nan ake warware matsalar dukiya. Kaga wani zai ce Allah ya isa kenan, wani kuma zai ce ya barwa wani a ganinsu. Wa yanṭaliqu hadha ala mawdu'il mirath, ko wa yanṭabiqu mawdu'il mirath. To wannan ma yana kan harkar gado, cewa babu harka sai ta ruhi, a gado ma haka take. Waya ƙulu sai yana cewa shiwa Albaba Shanud al-Thalith ya ce wa in wujidat bainal ikhwati mahabbatun, in aka samu dai soyayya tsakanin yan uwa biyu wa da ƙani, wa adamu tami'in, aka samu rashin kwaɗayi, yumkinu an yatafahamu, zai yi su fahimci juna Bi ruhin ɗayyibatin, da ruhi na fahimtar juna mai kyau, fi mawdu'il mirath, a ɓangaren gado. Ma'ana su ne za su haɗu su agreement. Wa ina na Allah da ya ce su yi? Jama'a kun gane ko ku gane ba? Ya ce su za su haɗu in an samu soyayya su daidaita tsakanin kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza, kai ɗauki kaza. Wai haka suke yi su.
Kaga in ba soyayya kenan kuma
To kuma mutum nawa ne masu soyayyar?
lamari kaɗan ne.
Kuma duk soyayyar ma ai ba za ta iya bin dokokin Allah ba, nuna mata dokokin ba. Sai ya ce bal kullu wahidin minhum musta'iddun an yatruka nasibahu li ayi wahidin min al-ikhwa aw al-akhawat. Wai kowane ɗaya daga cikinsu zai iya ya yafe wa ɗan uwansa wannan haƙƙin. Mutum biyu an mutu an bar musu dukiya, wai in suka zauna suka yi mitin, ɗaya zai iya cewa na yafe wa ɗaya. Wannan dai kawai bayanai ne waɗanda mu fahimci muhimmancin namu, don kullum in baka samu ciwo ba, ba za ka iya girmama lafiya ba. Haka ne Alhaji? Yanzu in ka ga yaro ya ruga a guje, ya kake ji? Ka ce ina kai, ina ma kai ne? Gaba ka ƙwace. To ka gani, to don ka samu jarrabawa ne, Allah ya sa mu ci. Saboda haka baka san daɗin wallahi in ba a karanto maka na gidadawa ba, wannan gidadanci ne. Wayara anna muhtajun akthara minhu, wai mutumin da yake ganin wani ya fi ni buƙata zai iya cewa na bar maka. Mu kuma a musulunci ku duba yadda aka ce da yaron da aka haifa yau da ɗan shekara 90, idan ubansu ya rasu aka tashi raba musu gado, su biyun nan sai a raba biyu, da wanda aka haifa yau a bashi ɗaya, ɗan shekara 90 ko ba shi da sana'a ko iyalai sun masa yawa, ɗaya za a bashi. Ina ruwan musulunci? To jama'a mun sani a jahiliyar Larabawa kuma kafin zuwan musulunci nan ma abin da ake yi shine mace ba ta gado, saboda ba ta ɗaukar makami ta kare ƙabila ta kare ƙasa. Yaro ƙarami baya gado, shi ma baya ɗaukar makami ya kare ƙasa ya kare ƙabila. Saboda haka wanda duk baya wannan ba zai yi gado ba. Haka jahiliyar Larabawa take. Kuma mace gadonta ake yi kamar akuya, kamar yadda ake gadon mutu ya bar mata da yawa, ‘ya'yansa za su gaji matan, za su gaji iyayensu. Mutum uwarsa ce kawai ba zai gada ba. Da yake da a zamanin jahiliya din suna yin mata dozin ɗaya, dozin biyu, kowane ɗa idan ya ga wacce ta yi masa a ciki, kuna ji ko mun karanta muku wannan, sai ya ɗauko mai yafa mata. Wa ya tuna? Wa ya faɗa? Na faɗa muku.
Ga wani ya ce rigarsa kowane.
Ba haka ba ne. Ina ka isa mu? Ya ƙirƙira da ka? To na faɗa muku ni dai. To ya yi kamu kenan, wai ya yi kamu. Ya dukansa, ya dukansa, ya dukansa, ya dukansa. Shi ma wancan ya gaji wancan, ya dukan wane, ya dukan wane, har da uwar wane a ciki. Uwarsa ce kawai babu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya zo ya ce musu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina, ko ya ce mana, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, bai halatta gare ku ku gaji mata bisa tilas. Aka ce mace tana da rabo kamar namiji, lirrijali nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Allah ya ce mata, maza suna da rabo a dukiya, a samun kuɗi suna da rabo kamar yadda maza ma suke da rabo. Ya zo ya ce tun da mace ɗawainiyarta ba ta kai namiji ba, girma in za a yi aurenta kuɗi za a bata.
In za a yi aurenta tufafi za a yi mata, in za a yi aurenta gida ta zo ta shiga. Namiji in zai yi aure in ya girma kuɗi zai kawo, zai kawo tufafi, zai nemi gida ya gina, yana neman jari don ya riƙa ciyar da su halal. Haka ne, wa ya fi buƙatar kuɗi? Sai musulunci ya zo, tunda ya ce a bata amma buƙatar ta bata kai ta namiji ba, sai musulunci ya zo ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allah ya nemi muku wasiya dangane da 'ya'yanku, wasiya umarni mai ƙarfi, umarni mai ƙarfi. Me maganar wasiyar? Lizzakari mithlu hazzil unthayayn, namiji yana da kwatankwacin rabon mata biyu. Da za a yi hakan, ɗaya namiji ɗaya mace, a ba su dukiya, wannan miliyan 10, wannan miliyan 20, namiji kenan. A ce a zo ɗan nan ya yi gida, ya biya sadaki, ya biya kuɗin gida, ko ya gida sadaki, ya sai kaya, ya samu jarin da zai riƙa ciyar da su. Ita kuma miliyan 10ta a yi aurenta, a kawo mata kaya, a kawo sadaki, a kawo komai da komai. Wataƙila in aka daɗe aka daɗe sai tafi shi kuɗi.
Idan ba ka kashewa.
Haka ne? Na shi zai ta cefa ne kullum, ita kuma babu cefane da ya zama wajibi a kanta, sai dai in ta gana mata yi ihsani, wanda matan suna iya yi ko ba sa iya yi, oho, ya danganta da yadda suke da kuma yadda mazajen suke. Wataran in ba ka da shi, in ta yi ai ta kyauta, ko ba haka ba? To kaga wannan na kawo mana wannan ne jama'a don mu ƙara tuna yadda musulunci ya yi na harkar dukiya. Ku duba kuma yadda musulunci yake cewa ita dukiyar nan fa ba taka bace. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da aka sanya ku khalifa akai, ba naka ba ne, riƙe min ne. Mustakhlifina fihi. Saboda haka dukiya ita ce wato ƙashin bayan rayuwa. Musulunci zai ce a yi jihadi sai ya ce bi amwalikum wa anfusikum, wani lokacin sai ya faɗi dukiya sannan ya faɗi rai, domin almalu shaqiqun nafsi, ita dukiya shaƙiƙiyar rai ce. In ba wanda Allah ya taimake shi ba, raba mutum da dukiyarsa kowace irin hanya ce yana da wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, aka kashe shi yayi shahada. Man qatala duna dinihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi ƙoƙarin kare addininsa shahidi ne. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare iyalansa shi ma shahidi ne. Amma kamar da muka karanta a Muwatta ta Imamu Malik, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cewa shuhada'u ne, amma ba waɗanda ba za a yi wa wanka ba, za a yi musu wanka, za a sa musu likafani, za a sallace su, ba kaman shuhada'un da aka kashe su a fagen fama tsakanin kafirai da musulmi ba. Amma dai shuhada'u ne na lada, shuhada'ul ajri, shuhada'u ne na lada. To ina fata mun ƙara fahimta jama'a. To za mu ci gaba da wancan darasi sabo na yau, alhajab. Alhajab, alhajabu ma'anansa kariya, kariya, hijabi. Daga nake samun cewa me hijabi, kariya. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Waɗanda ba su yi musulunci a duniya ba, Za a kare su daga ganin Allah. To ba za su shiga aljannar ba bare su ga Allah. Amma muminai da suka mutu da imani da yardar Allah za su ga Allah. Mahjubun, za a kare su a hana su ganin Allah. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Muminai na ƙwarai za su ga Allah a lahira. In an tashin kiyama an shigar da mutane aljanna, ganin Allah ya fi aljanna daɗi, kamar yadda amin Allah ya ba mu. Fushin Allah ya fi wuta zafi. Allah kiyaye mu. Saboda haka a duniya ne ba a ganin Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce wanda ya ce annabi ya ga Allah a duniya ya sharara ta. Ya me? Ya sharara ta. Kun san abin da nake nufi. Allah taimake mu. To hijabi ko hijab ko alhajab bi ma'ana wahid, kariya. Kuna da takaddar? Kowa na da takaddar? Na? Wanda bai ita ba da ita ya daga hannu. Wanda ba shi da takaddar ya daga hannu. An hana ba. Na? Ba kawo ba? Ka nema ka rasa? To ka nema dai, kar a yi ta tafiya ba kai. Eh? Yanzu ba za ka rubuta wani kai hoto ba? Takarda ƙwaya shida? To, ya kamata don Allah a samu, ana da muhimmanci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhajab fil mirath, kariya a ilimin gado. Alhajabu lughatan, kamar yadda muka rubuta a nan, lughatan, kowane abu yana da ɓangare biyu na ilimin harshe da ilimin istilahin malaman wannan fannin. Alhajabu lughatan alman'u, man'u, hanawa. Hajabtuka an shay'in ay mana'tuka iyahu, mana'tuka iyahu. Yuqalu hajaba as-saff al-awwalu as-saff ath-thaniya an ru'yati al-imam fi salah. Ya kawo mana misali mai kyau. Yuqalu, a larabci ana cewa hajabu safful awwalu, sahun farko ya kare as-saffal athani ko as-saffa thaniya an ru'yatil imam. Sahun farko ya karewa sahu na biyu ganin liman, ko bai kare ba? To haka shine shamaki kenan. Kai da kake sahu na biyu, sahun farko ya hana ka ganin liman, hajabaka anhu. Wannan shine hijabi ko hajab da harshen larabci. Wastilahan, to a ilimin gado in aka ce alhajab, man'ul warith min al-irthi, a hana mai gado yin gado, kullan aw ba'dan, a hana shi sam-sam gaba ɗaya ba zai ci gado ba, ko kuma a hana shi sashe a bashi sashe, kamar a hana shi rabi a bashi rubu'i, kamar a hana shi rubu'i a bashi thumuni, kamar a hana shi thuluthi a bashi sudusi, wa hakaza. Liwujudi man huwa aula minhu bil irthi, me yasa za a hana shi gado? Don samun wanda ya fi shi cancantar gado, don an samu wanda ya fi cancantar gado. Can hajaba fi'il madin ne, ya hajubu, Yahjubu a babi nasara yansuru. Ma'anan wannan in ka ce hajaba sai ka ce yahjubu mudari'insa, ba za ka ce yahjibu. Hajaba yahjubu. Kun gane? Ba za ka ce hajaba ya hajibu ba. Saboda me? Saboda babin nasara yansuru ne. Nasara, nasara yansuru. Ma'ana harafin kusa da ƙarshe da ruha. In ka ji ana la'akari da harafin kusa da ƙarshe, to ilimin tasrifi ne ba ilimin nahawu ba. In ka ji ana la'akari da harafin kusa da ƙarshe, ilimin me? Tasrif, ba ilimin nahawu ba. Ilimin nahawu yana lura da ƙarshe ne. Me muka yi a nan? Me yasa muka yi? Jama'a mun gane? Izan hajaba yahjubu min babi nasara yansuru, nasara yansuru. Allah sa mun gane. Kuma kamar yadda muka sani, babin nasara yansuru shi yafi yawa a duniya. Babin nasara yansuru shi yafi yawa a duniya, kalmomin duniya na larabci. In dai sulafi ne, nasara harafi uku. In dai sulafi ne mai harafi uku, to babin nasara yansuru shi yafi yawa. Yanzu kace za ka kawo shi sai kai ta kawowa. Ƙala ya ƙulu, nasara yansuru. Saboda me? Saboda ƙawala ya ƙawulu. Ya ƙawala ne asalin ƙala ko? Ƙawala ya ƙawulu. Kaga nasara yansuru. Za ka yi ta kawowa da yawa saboda suna da yawa a duniya. Amma wani babin in aka baka aka ce ka kawo, kaman fariha ya farahu, sai ka daɗe baka samu ba. Allah sa ku gane wannan. Anwa'ul hajab, nau'o'in hajab. Yanqasimul hajabu ila qismaini: hajabul hirman wa hajabun nuqsan. Akwai hajab na karewa gaba ɗaya, a kada kai, a kada kaka don akwai uba, a kada jika don akwai ɗa. Ko ku gane ba? A kada ƙani don akwai ɗa ko uba. A kada baffa shaƙiƙi in akwai baffa, akwai da baffa, a kada baffa shaƙiƙi in akwai ‘ya'ya. Sannan a kada baffa li'abi in akwai baffa shaƙiƙi. A kada ɗan baffa shaƙiƙi in akwai baffa shaƙiƙi. A kada ɗansa. Jama'a mun gane wannan? Hirman, haramtawa gaba ɗaya. Tafi ka je ka yi wa mamaci addu'a. Ba ka da kokobo. Sai to, ba za a ce guga ba Alaji. Wace ita addu'a. Allah ya ji kan mamaci. Kun gane jama'a? Na'am. Da kuma hajabun nuqsan, kariya ta tauyewa. Yanzu uwa ta tashi daga sulusi ta koma sudusi don samun ‘ya'ya ko jam'un minal ikhwa. Jam'un minal ikhwa, rijalan aw nisaan aw mukhtalitin. Ku tuna a littafin ku. Na'am. Awwalan, na farko, hajabul hirman, kariya ta haramtawa gaba ɗaya a rasa gado. Alif, idan shama'a warithun aqrabu ma'a warithun ab'ad. Idan mai gado mafi kusa ya haɗu da mai gado mafi nisa, kana al-aqrabu hajiban lil ab'adi.
Na kusan ya zama mai kare na nesa. Kamar yadda muka ce, idan akwai bisa kaddarawa Abul abi, Abul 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 abi, in akwai uba, uban uba ba zai gado ba. Idan akwai uban uba, uban uban uba ba zai gado ba. Don wannan uban uba shine mafi kusa tunda ba uban. To ɗa haka, ɗa in akwai ɗan ɗa, to ɗan ɗan ɗa ba zai gado ba. Komai nisa, bisa ƙaddarawa ne wannan, da wuya a samu uban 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 uba. Eh? A dai rayuwar mu ta yau mu kam.
Amma akwai ta daɗin ma da yawa.
Eh, to ka gani, amma dai a samu uban uba, uban uba kaɗan ne? Haba malam. A da yawa. Ai uban uban uba ma akwai. Iya, to yaran daidai kuke da su a gado. Yanzu ni babana na nan, gani da jikoki. Kaga ai ya tafi. Jikokin ma wasu su girma dai, sun kusa su girma zaka ce. A ba za su girma, sun kusa su girma. To kaga ai uban uba, kaga uban uban uba ya zo. Ko ba haka ba ne? Yawwa, to Allah ya ƙara mana imani.
Kal'abi
Na'am, kal abi ma'al jaddi, ga uba ga kaka, kaka ya faɗi. Wa kabnil ibni ma'al ibni, ga ɗan ɗa ga ɗa, ɗan ɗa ya faɗi. Wai samma hadal hajabu hajabal hirman, wannan ana ce masa kariya ta haramtawa. Jama'a mun gane? Ba'un. Idan ijtama'a al-far'u al-warithu ma'a ahadi az-zawjaini, ma'a ahadi az-zawjaini ko? Idan ijtama'a al-far'u al-warithu ma'a ahadi az-zawjaini, idan reshe kaman ɗa kenan ko ‘ya ta haɗu da ahadin zaujeni, ɗaya daga cikin ma'aura biyu, ma'ana ‘ya ko ɗa ta haɗu da uwa, ‘ya ko ɗa ko ta haɗu da uba. Wannan li'annahu a goge shi, bayi da magana wurin, li'annahu a cire shi.
Wa cire li'annahu
Wanda bai cire ba ya samu matsala, wanda bai iya bai bara cire masa, gaban masu matsalar ido. Ya tarattabu ala wujudi hadha al-far'i naqasun fi nasibi ahadi az-zawjaini. Idan ga miji ga mata, idan ga miji zaujun, ibnun, ibnun misali, bintun, kenan waye ya mutu jama'a? Matar ce ta mutu mana, tun daga mijinta. Daga ji miji zai yi gado, mata ce ta mutu. Daga ji mata za ta yi gado, miji ne ya mutu. Saboda haka nan sai a ce wannan mata a maimakon ta gaji 1/4, tun da akwai 'ya'ya, ta kuma 1/8.
Miji ne fa wannan ba zauju ne.
Oh, sorry, afwan. Wannan miji, mata za ta gaji ɗaya, miji ne zai yi gado. Saboda haka maimakon zai gaji 1/2, ya koma 1/4. Waɗannan kuma asibai ne, eh? Za su ci sauran. In aka sa huɗu a nan sai a sa ɗaya. Waɗannan su nawa? Su biyar. Su biyar suna da abu uku. Yaya suka zama biyar?
Rayuwan
Faɗa min.
kowane namiji kai biyu ne, mace kai ɗaya.
Yawwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Saboda haka su biyar abin da za su raba abu uku ba zai rabu ba, sai mu ce biyar sau huɗu, eh? 20. Sai mu ce biyar sau ɗaya,
Biyar sauran 15.
saura nawa?
15.
15 za ta rabu da uku?
Eh, kowa biyar biyar.
Nawa nawa? A ba zai rabu ba?
Biyar biyar.
Kai ina kake? Ina mai ba zai rabu ba ne? 15 ba zai rabu da nawa zai rabu tukunna?
Uku ne zai rabu.
Ya da uku kuma? A'a. Yanzu a nan ba mun ɗauki biyar ba, mun bar 15? To su biyar ne, nawa nawa? Su biyar ne ai. A'a, su biyar ne mana.
Su biyar ne.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A'a. Yau na ga ikon Allah. Kai namiji kana da uku sau biyu.
Shida shida.
Kai namiji kana da uku sau biyu. Ke mace kina da uku sau ɗaya.
Shi kenan.
To mu tara mu gani nawa ne?
15 ta
20 ta fito? Har da wannan 20 ta fito? Halas. Ko ba gane ba malam?
Ni abin da nake magana, ibnun ɗin ɗaya ne ai.
Eh. Eh?
Ibnun ɗin ɗaya ne.
Ibnu ɗaya, Ibnu ɗaya ne a nan ɗin?
Ibnu biyu ne.
Ka sa tabarunka da Allah. Wannan me? Wannan fa?
To na ga digon yayi ne yau.
Eh, gaskiyanka, amma dai bai ga tawun a nan ba.
A shi ne.
Kana da yar gaskiya kaɗan. Haka ne.
Alhamdulillah. Sun zama biyar kamar yadda aka faɗa.
Dama haka suke. Kun gane jama'a? To shine ya ce maka idan jama'a al-far'ul warithu ma ahadi zawjaini. Ahadi zawjaini uwa, mata ko miji. To ƴaƴan nan za su gaji abin da ya saura, amma miji ko mata inda ƴaƴa miji ya gaji nawa? 1/4. In ba ƴaƴa miji ya gaji 1/2. Inda ƴaƴa mata za ta yi gado bisa huɗu. In ba ƴaƴa, inda ƴaƴa ta gaji 1/8. In ba ƴaƴa 1/4. Jama'a mun gane? Shine wannan lamba ta ba'un din. Min nasibi ahadi zawjaini. Wal hajabu fi hadhihi al hala yusamma hajaba nuqsanin. Kariya ta wannan irin hali ana ce masa kariya ta tauyewa. Ai tauye mata aka yi, duk yadda za a juya a duniya bayan da za a hana miji gadon matarsa. Duk yadda za a juya a duniya ba dama a hana mata gadon mijinta. Duk yadda za a juya a duniya ba dama a hana ɗa gadon babansa. Duk yadda za a juya a duniya ba dama a hana uba gadon ɗansa. Kuna ji jama'a? Waɗannan ba yadda za a yi su faɗi ko ta wani hali. Sai dai su rage ko a rage musu samu, a maimakon kaza ya koma kaza.
Su huɗu kenan malam.
Eh, haka ne. Na'am.
Su huɗu ne.
Almahajubuna min adh-dhukuri hajaba hirmanin. Saboda za a kashe wasu? A samu wanda za a kashe? To da na so mu yi, me kuka ce?
Especially wannan gadon a sa wani.
Ya kashe wani a raba.
Ya fi a karanta wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Sai dai ni ma ina da tambaya.
Kafin goge?
Eh, musamman wannan gun nake so a ƙara maimaita shi.
To. Wanne?
Nawul awwal da nawul sanin nan har yanzu yana da matsala a kai.
Kana da matsala kai?
Eh. Nawul awwal din na riƙe su, nawul sani na riƙe su. Sannan matsala ɗin yawwa, in 1 over 1 over 2 ne, mai shida za a yi.
Ci gaba, ci gaba.
Idan kuma 1 over 3 ne, mai 12 za a yi. In 1 over 8 ne, mai 24 za a yi. To wannan na riƙe, amma da aka yi gaba ɗin nan, in wannan ya shigo wannan, wannan ya shiga wancan ɗin nan, to nan ne nake da 'yar mushkila.
Aka ce in wani ya shiga wannan, wancan ya shiga wancan. To gashi.
Yawwa.
Yanda ka faɗa ɗin haka ne.
A nan 1 over 8 ne nan ko?
Oh.
A haka ne. Eh, wannan ne nau'in sani, haka ne.
To.
Eh, haka ne, 2 over 3, 1 over 3, 1 over 3.
Bayanin da Malam Hudu yake cewa shine ya ƙara bayani, ya riƙe cewa in daga na wannan nau'i ne matsala mai babban lamba 8 ko?
Eh, haka ne.
Idan a wannan nau'i ne kawai matsala daga babban lamba 6. Sai muka ce idan wannan misali 1 bisa 2, sorry, 1 bisa 2 ya haɗu da wannan, da duka ko da wasu, to 1 bisa 6 ne lamba. Idan wannan ya taso ya haɗu da wannan nau'i ko da duka ko da ɗaya ko da biyu, matsala mai 12.
Mai 12.
Idan wannan ya taso ya haɗu da wannan
Da ɗaya ko da duka.
da ɗaya ko da duka, matsala mai 24. Wannan 6, wannan riɓin 6 nawa?
12.
Wannan riɓin 12.
24.
Haba malam alo. Kala sa ka gane.
Alhamdulillah malam, na gane insha Allah.
Kuma da wasu ke cewa in wannan ne ya taso ya haɗu da wannan, me damuwar?
Duk ɗaya ne.
Shine na hanna karanta mana aya fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Sannan akwai fatalaka Adama min rabbihi kalimatun. Adamu ya haɗu da kalma, ko kuma kalma ta haɗu da Adamu, karatun Ibn Kathir, kira'an Ibn Kathir, kalmomin ne suka haɗu da Adamu, ko kuma Adamu ne ya haɗu da kalmomin. Me bambanci Alhaji? Ka fita waje ka haɗu da Alhaji Isiya, ka fita waje Isiya, Alhaji Isiya haɗu da kai. Akwai bambanci a cikin wannan karatu?
Allah ya saka da.
Amin, amin. To, wa za a kashe mai sauƙi ko? Wa za a kashe manya ba sai an daɗe ko? Ina masu sauƙi? Mai sauƙi dai na ce, ko a kashe ka? An kashe ka? An taɓa kashe ka? Ya ce a kashe shi kawai, shi kamar kai dama kan kamar ka shirya ne. To, matanka nawa? Akwai uwa da uba? Duka babu? To, Allah ji kansu. To, wannan bawan Allah ya mutu ya bar matar aure, matan aure biyu. Ko? Ya mutu ya bar matan aure nawa? ‘Ya'ya fa? Maza nawa? Biyar? Maza shida. Ibnun, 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 ibnun,
Ɗaya.
ibnun. Mata fa yaya? Hudu? ‘Ya'ya mata huɗu?
Eh,
Bintun, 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 bintun. Haka ne? Tawa malam. To, mata a nan tana da ɗaya bisa nawa? Kai mai mutuwa. Ko za ka dawo ta nan?
Raba da kai ana raba ya mutu ba.
A'a, mu je dai, mu je. Dai tukuna. Yanzu a nan matanka tun da kana da ‘ya'ya maza da mata, ko ma ‘ya ɗaya ce, duk ɗaya. Matanka yanzu za su gaji ɗaya bisa nawa? Kai, ku bar shi mamacin ya faɗa, wanda yake so ya faɗa ya bari sai an kashe shi. Takwas, ɗaya bisa takwas. To kaga matsala mai takwas ce kenan. Ka gane? Matsala mai nawa ce? A cikin takwas za a ba wa matanka biyu abu ɗaya. Haka ne? Saura nawa? To bakwai ɗin nan ita za a raba wa ‘ya'yanka. Lizzakari mithlu hazzul unsayni.
Su sai a yi musu haka a ce asibai ne. Asaba ma'anar ainun al'asaba, ma'anar asibai a nan za su cinye saura. Kun ji jama'a? To yanzu abu bakwai ba zai rabu da yawan 'ya'yankan nan ba, ko zai rabu? Ɗaya ne ba zai rabu da biyu ba, wanda ba mu yi ba tukunna, amma dai za mu yi insha Allah. Sai mu ce za mu ƙirga 'ya'yanka. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, 'ya'ya maza ko? Shida sau biyu, don kowane namiji a biyu yake. 12 ko? Sai mu ce 13 don mace ɗaya ce. 14, 15, 16. 16.
Asalin matsala.
Su 16 ne. Sau wannan bari mu yi rage don mu samu. Na'am. Na'am.
128.
Da 28. 16 sau ɗaya. 16 ko? 16 sau ɗaya, 16. Kaga su ma nasun zai rabu. 16 sau bakwai. Eh? 112? 112 ko? 112. To a raba mana da adadin ru'us ɗin nan mu gani? Eh? In an raba sau 16 bakwai bakwai? Kai namiji kana da bakwai sau biyu. 14, kai ma namiji bakwai sau biyu. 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 Ke mace bakwai sau ɗaya. Ke ma mace bakwai sau ɗaya. Ke ma mace bakwai sau ɗaya. Ke ma mace bakwai sau ɗaya. A tara mana zai ba mu wannan ɗin? Malam, alasa dai ka bi abin ka gane. Kana gane ya bayar? To malam, idan ka mutu yau ga asalin matsalarka. Allah ya maka rahama tare da mu, to me ka bari? A? Ai ba dan haka ba za mu wannan wahalar banza ba, sai mu ce kowa ya je ya masa addu'a. An ka gana wahala to ka bar wani abu ne, inda yawa ai ta faɗa, in ba sa aka yi ba. In ba yawa kuma a rarraba nan da nan kowa ya tafi. In ka gana faɗa to an bar abu da yawa. Na'am? Ah? Eh to, rigunansa ka san dai mutum ba zai rasa riga ba. Ko ‘yar wuƙa da ‘yar allura da ɗan darjumarsa ta sallah. Ko ba ga ba jama'a? To ba za a rasa dai abin da zai bari ba, dan ba zai yi tafiya tsirara ba. Sai dai la'alla a ce ya bar abubuwa amma duk tsofi ne ba mai so. Allah sauƙi. Sai a ce to jama'a ga abin da aka gada, ku magada mai kuka ce? Sai wannan ba mai sawa ba mai saya.
Ana rufin dibino ne.
Eh?
Ana rufin dibino. Na je wani rabon gado. Wannan tsumo karan da aka Eh, da aka ce aka ce a'a za a saya domin akwai masu nema.
Oh, ana lulluɓe dibino da su. Allah. Suna lulluɓe dibino.
Rufin dibino.
Allah, don saboda maganin jemage.
Eh, sai aka yi cinikinsa a haka.
Allahu akbar. Kaji inda za a samu mai saya komai tsumma irin tsumman gare. Dibino in ya zo nuna sai birbiri suna ci da jemage, sai a lulluɓe shi har ya nuna jemage bai ci ba. To kaga wannan tsumman sai a tara su a ce wannan tsumman sun kai naira 5,000 misali. Sai a raba wannan 5,000, inda yana da 'yar wuka ta zuwa daji da ɗan fartanyarsa Da ya tocilansa la'alla a ƙauye ko waya in akwai. To haka ne. To jama'a, malam da yake akai a birni kake mai kabari. To ai shine sai ya faɗa yi mun ji. To a dama wanda kake ciki. Ai shi din dole a raba shi ba. Ai dole a raba shi, zai yi nawa? Na? Gidan zai yi nawa? Kaga su mata a nan abin da za mu ba su nasu 16, 8 2 16 ko? To zai kai nawa malam? Faɗi. Ai za mu rubuta a nan. A ni ban ba ruwa na fa. Ka san ni a mu'amala ta da allo ne kawai, can kuma maganan gidanka da kaza ba ruwana. Faɗa mun kawai za ka yi. Zai kai dubu miliyan nawa? 2, 3? 2, 3? 600,000? Ya fi miliyan?
Malam, gidan 1,200,000 ne.
To gidanka 1,200,000. Gidanka 1,200,000. Ko? Ku raba mana da 128. Ba ka da gona? To amma ɗan tsumo karan naka fa ko ai ko wannan rigar ma ai ba rufe dibino za yi. To an tattara ne duka, an tadda haka. Shikenan mutum an tattara duka. A raba mana da wannan 128. Eh? Nawa? Yawa mutum biyu za su mana aikin nan, wasu waye suka fi kwarewa a lissafi? Ɗaya, dawa. Eh? To ku biyun nan ku kaɗai za ku kaɗai zan yarda da naku. Amma kuma an kun yi ba laifi, amma ba ruwana da shi. Yi mu gani. Nawa kuka ce? 9,370 daidai da biyar. To sau takwas. 75 daidai. Mu je wannan ma 75,000 daidai. To ai mana sau huɗu, sau 14 zai taho har ƙasa. Na'am? Na biyu wannan? Me suka ce?
Wai nawa ya 75 na biyan? Ai nasu ne za su raba.
Sau takwas na ce fada. 8 2 16 na raba musu ne. Ba sau takwas ka yi ba? To shi ne na mutu na ɗaya ne. Na ɗaya ne. Ka gane ko ba gane wala? 16 ne da muka raba musu takwas. 16 ne da sai muka ga zai rabu muka raba. To sai a raba da sau 14 ko? 130 da sorry. 131 da 250 daidai? Yawwa. Sai nan ma haka? Nan ma haka? Nan ma haka? Nan ma haka? Nan haka ko? Nan kuma sau bakwai. Nawa? Na'am? 13. Ah? O 13 ne nan? To shi 13,250? O a nan gaskiya ne gashi nan. Gaskiya ne. To sai wannan. 65. 65.
Da 625 daidai, 65 625 daidai, 65 625 daidai, 65 da 625 daidai. A tara mu gani almajmu' total. A ai nace ba zan yadda da ku ba. Ku da na yadda da ku din yaya? Ya fito me? Faɗa kowa ya ji. Ya fito kawai. Al-majmu' total. Malam, idan Allah ya karɓi ranka yau, gobe sai Allah. Dan kafin gobe mu sa abin da Allah ko mai ciki za ta haihu. Ko ba ka ba ne? Idan ka bar wannan kima na gida miliyan 1, sauran abubuwanka 200,000, sai a ba wa matarka ɗaya amarya ko uwar gida 75,000, amarya ma 75,000, ɗanka 131,250, mazan duk abin da za a ba su kenan. ‘Ya'yanka mata za a ba su 65,625, kowa haka za a ba shi, ba abin da zai saura. Sai kawai abin da za a yi, a yi ta maka addu'a, Allah ya kai rahama kabari. Ka yadda ko baka yadda ba? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu gane. Na'am.
A yayin da aka fita asalin matsala, aka ce mai takwas ce, sai aka raba takwas, aka ɗau ɗaya aka ba matan aure, saura bakwai.
Eh. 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 Eh.
Bakwai za a raba wa ‘ya'ya maza da mata, sai aka ce ba zai rabu ba.
Eh. Eh, sai mu gyara sunansa, sai mu yi me tasihihul mas'ala ta kare.
Ta karye, za a yi tasihul matsala. Sai aka zo aka ƙirga kawunansu, aka ce kawunansu 16 ne, ko ba haka ba?
Eh. Eh.
To yanzu wannan bakwai ɗin da ta saura, ita ce za a yi times da asalin matsala ko kuma da ru'us?
Eh. Ru'us, adadin ru'us muka yi.
Da adadin ru'us za a yi.
Kuma shi ya fi da mu tsaf. Da adadin ru'us muka yi.
Wato da adadin ru'us in dai ya karye.
Zai kare. Za mu zo inda karya take kashe biyu. Mu dai ina so ku riƙe wannan. Don wancan ɗin akwai tadakuli, akwai tamathuli, akwai tabayuni, akwai taqarubi. Waɗannan ina so ku haddace su a rubutuna na gaba in Allah yadda zan rubuta su. Mu haddace, mu fahimta, da yardar Allah za mu zo mu ga akwai inda za mu bi ma ya fi haka sauƙi wata ran. Inda zai fi haka sauƙi shine wa in takun min asliha tasihu fatarku tatwilil hisabi ribhu. Idan matsala za ta gyaru da 10, me amfani mu kai ta 20? Idan matsala za ta gyaru da 40, me za mu kai ta 100 da wani abu? In za ta gaji rabu da kaza, me yasa za mu yi doubling wannan lambar? Saboda haka Shekul Rahabi ya ce idan matsala za ta inganta da ƙaramin lissafi, to barin tsawaitawa cin ribar lokaci ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.